Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya ƙage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya ƙage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa,
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan matsala babba, ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka, gidan miji ne kama da sarka, duniya ce hawa da sauka. Wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi, rayuwa kowansu yake yi. Kin ga laifi ne na iyaye, sun bi kuɗi suka bar halaye, binciken aure wajib ne. Auren
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawa sannu. Sai dai ban gane ki ba.
Ok, baki gane ni ba ko? Ai ni matar yayan Shazali ne.
Au, Allah sarki.
Eh, Sannu.
Sannu da zuwa. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ashe neman auren da yake da gaske ne kenan.
Eh, yar waje na ce. Magana ma ta riga ta yi nisa. Wallahi abin gwanin daɗi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, an gama komai.
Eh to, amma dai kun ɗan yi bincike akan shi kuwa?
Mu da muke nema Allah ya kawo ƴar mu miji, Allah ya kawo, ya fa ɗauke mana nauyin komai. Babu abin da za mu komai da komai, ya kawai za mu wanke mu bashi. To kin ga kuwa ai mu ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ni dai a nawa ganin wai da son samu da ya kamata a yi bincike kafin na ɗauki yarinya a kai a bashi.
Baiwa Allah, ba kya gane karatun da nake gaya miki? Mu fa ya kawai za mu wanke, Allah ya yi wa ya goshi. Ya kawai za mu wanke mu je mu miƙa masa. To me kuma za mu yi wani bincike mu a ciki yanzu?
Amma dai da fatan kun san cewa Shazali baya riƙon aure.
To shi kenan. In Allah yadda za a yi kuma ta in Allah ya kawo abun sila shiruwarsa ce ta zo, insha Allah daga kan yarinyar nan ya daina aure saki.
Shikenan. Allah ya sa to.
Amin ya To shi kenan, ki gaida gida.
Ni dai zan wuce.
Wai ki ji mata ta ebo jiki ta zo tana gaya min wani wai aure saki yake yi. Ki je can ki ƙarata kuma aure kamar an yi an gama. Ha, haka ake yi? Mu Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, sai zo tana zazzaga min wasu maganganun banza, wasu maganganun wofi. Ba wani binciken da za mu yi, mu Allah ya kashe ya ba mu, wallahi mun gode wa Allah. Alhamdulillah.
Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau na
Amarsu ta ango kenan. A'a, kin ga yadda kika yi kyau?
Ina wuni.
Lafiya ƙalau, ya gajiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gidan to?
Lafiya lau.
Sannu. Da fatan dai ba wani matsala yanzu.
Gaskiya babu dai yanzu, ba komai.
Bai dai fara nuna miki halinsa ba.
Gaskiya babu komai.
Ai na san halin Shazali ne, shi yasa nake tambayar ki. Na san halin sa yanda yake, amma tun da yanzu na ga har an yi kusan ana neman sati 2, ai abin da ɗan sauƙi.
Gaskiya haka.
A to alhamdulillahi. Musamman fa na tashi na ce bari in zo in same ki in tambaye ki in ji ya zaman da yanda yake.
Ai gaskiya ka.
A to abu yayi kyau tunda kin ce yanzu babu wani matsala.
Ba wani matsala wallahi.
To ki dinga dai kulawa ki kiyaye dan Shazali aikin san ba kai ne ba ne da shi, sai kin dinga kiyayewa kina dubawa.
Kar ki ce haka. Allah ya ma ba komai.
To shi
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba ni da kai. Wannan kan da Allah ya bani ba nawa ba ne kenan. To billahi lazi wannan rayuwar, duk wanda ya ɗauki wannan rayuwar wallahi ya ɗora wa kansa aiki. Kuma duk maganar da kike yi akan kunne na nake jinta. Duk wanda a rayuwarsa ta duniya ba zai yi harkar gabansa ba, sai dai tunanin wani ko ya tafi ya je ya tsegumi, wallahi ya shiga uku. Kuma duk mai irin wannan ɗabi'ar ba zai wanye da duniya lafiya ba.
To yanzu duba ta da na zo ne in ga ya yanayin zaman kun shine laifi ko ni ba matar yayanka ba ne?
Ki rufe min baki na ce, matar wana matata ce. Ko da ake cewa wani irin wasan kani da miji da ake yi, wai ga mijin nan waye, ai haramun ne. Ina ruwana da wanda wana kike aure, ni kike aure? In ni muharramin ki ne, dan girman Allah ki shiga nan ɗakin. Wallahi sai na gyara ki.
Me zafi?
Ai rashin mutunci ne.
Ni baran tashi ma in wuce. Na so ne in duba ku.
Ki tashi ki je Ki duba me? Wallahi sai na gyara.
Dan Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale. Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta.
Na gaya miki kar ki ƙara shiga cikin hurɗar rayuwata, wallahi sai kin ga wulaƙanci. Ban ga dalili irin wannan ba.
Yawa kullum mana langen girunyi gwanja a'a.
In za ki mun Hausa ki mun Hausa.
Ayya min aka yi ala gamma makamunya aka yi roban ni min.
Wawan mu kuke aure. Wanda wannan ba ta da halaka da
Martine wa kwalle lengen girunyi gwanja kwalle martine wa girunyi gwanja na barta gana a ciki.
Wallahi martinin sai kin je Ina ruwana da zakaki, wallahi ba za ki shiga ki ɗauka ba martinin ɗin. Tunda ba ki da mutunci, ai sai ki je ki zauna zaman aure. Dan me za ki zo ki hana ni sakat?
Nan ɗin ma sai kin zo saboda
Gile fata kwanye ganya ita fanni ma fata kwanye ganya. Do wuro da na ma wuro mana gullumi da fatar kanin ma ni da.
Gulli? Wallahi ke ce gulli.
Ha.
Na rantse da Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi kurun nam dikin.
Kurbiki?
Ala ya amarjiya chaman damno ta na akai din.
Murja ba. Murja ba. Sai dai murja gyatumar ku, wallahi tallahi.
Wallahi wa kullum ne gyan gurunyi gwai.
To ba za ki ɗau jakar ba.
Yo suram yi sura din dijiri dikin yi.
Me ka ki munafurci cikin gidan? In ban da munafurci ba na shiga harkar ku. Kuma na me na yi aure matata za ki zo kina gutsuri tsoma kina yin munafurci ban nan ƙofar gidan.
Ai halinka na zo na faɗa, ai ba gusuri tsomi ne ba.
To tafi harkar ki.
Atura damno na mana chaman. Ya kana da ma.
Wallahi da ƙara so. Ki wa rashin mutunci. Za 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 ki wa rashin mutunci. Da ba ki da mutunci. Wallahi.
La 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 la.
Da ba ki da mutunci. Ai na raba ki, me yasa ba za ki je ki zauna a gidan auren ki ba? Saboda masifa. Saboda masifa. Ba ki je ki a gidan auren ki ba. Saboda bala'i da masifa. Munafurci. Wallahi yadda ba ku banni na zauna lafiya ba. Sai kuma ba za ku zauna lafiya ba. Wallahi ba za ku.
Ina cike na ji an ce ana sallama.
Wallahi ni ce dai Haji Bandar mai dalilin aure. Ai ana ta yin abubuwa yana kyau. A unguwa ana ta abubuwa, ka haɗa aure ya fi miliyan a cikin garin nan. Kuma sai a ce wai gida bata ƙoshi ba a kai wa dawa, saboda Allah muna da buƙatar abin nan.
To aini Hajiya ban fahimce ki ba, ji nake duk wanda yake da buƙata ai zuwa yake. To ke kuma na ga ba wani dalili a gare mu da ki.
A'a akwai, ai shi yasa yanzu na taso na taho. Ka san yarinyar nan Fa'iza.
Au.
Yar kanwan nan ta da ta rasu.
Ai kina Mai kyau kenan.
Allah ji kanta da rahama. Ka gani na riƙe ta a waje na take. To yarinyar nan abin da take yana damuna. Ta shiga kwararo kwararo, layi layi, ita ce a cikin waya, ita ce a cikin ina ne, ana ta nuna ta a duniya. To ni fa abin nan yana damuna. Sai nace tun daga ka a kusa da ni, dan Allah dan Annabi na kawo kuka na, ka taimake ni yanda kake dalilin auren nan, ka haɗa aure ya fi miliyan a garin nan. Dan Allah a taimake ni a samu Fa'iza mijin aure da ita in huta.
Ba na ƙi ta taki ba, duk da an ce dama ice tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Haka ne.
To amma magana gaskiya irin su Fa'iza ne. To kada yawanci sai ka kawo musu ma a zancen farko ma suke rakarkace wanda ka kawo. Simar abin da simar su ci man mutunci su gaba abinsu. To ni shi nake gudu gaskiya.
To abin da nake so da kai wannan ka daina gudun sa. Ai Fa'iza duk da wannan shegantakar da take yi tana shakka ta. Saboda duk wannan shegantakar ta Bandaro, wallahi dan na aje kara nace kar ta tsallaka, wallahi bata ta tsallaka shi ba. Tana shakka ta. To saboda haka ka yi ƙoƙari dan Allah a samo mata miji. In samu aure da ita in huta, hankali na ya kwanta.
To shikenan, to kuma tun kan ayi ke ma sai ki fara nusar da ita, ki fara nuna mata duniya. Yadda kin gan an ka kawai bi za ta ki ce wannan zaman ba zai amfane ki ba. Yadda har fa kirari ake musu a cikin wannan abin da suke yi. Ki ji ana ce mata wai salon kyau, salon kyau. To kin ga yaushe sai za ta dole ta kai zuciya nesa.
Haka ne.
To dan Allah sai ki fara nuna mata. Ki ce kuma kin ga nan gaba aure za ki yi, ki dan dinga bin a hankali a hankali. Yadda ana kawa dama an sa mata san abin a rai. Sai mu ga me Allah zai.
To in Allah da ko wannan ai ta faɗi gidan sauƙi, zan iya bakin ƙoƙari na saboda ni abin yake damu. Idan na aure da ita na huta da wannan tambada da take a garin nan yarinyar nan.
Mace a gunka, mace da mota da yaro farkon su sai mai haƙuri. To in ba kuna hakurin ba, ai wata ran ma an tema wani abu ce ake tarkata ki bar gidan.
Wallahi haka To ba komai, Allah to na gode.
To amma sai kun yi haƙuri. Allah zan gwada amma a ja mata kunne.
Ba matsala, To na gode fa Bandaro.
Allah san ta gaske.
Allah sa a gama lafiya. Wallahi a samo mana.
Insha Allah an gama, amma ba haka irin su
Am Shazali.
Ni fa ba zai taɓa yiwuwa ba ka zo ka sani a gaba, ka nemi faɗa. Kai ka nuna ba ka son rayuwa da ni, ka nuna ba ka ƙaunata, kuma gari da yawa ma ya baya cin kansa.
Matata ta tako kafa da kafa ta zo gidan nan ka ci mata mutunci, to wahainiyarka ta kiyaye ramata. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne, ka kiyaye ni ɓeran tanka.
A to duk abin da ya samu gafiya ai jelarta ce ta janyo mata. Me yasa ta zo inda nake? Eh, ba ta da hurumi da ni. Dan me za ta rinka yi mun bita da kulli, tana zuwa tana binciken matata ya halin da nake ciki, ina ruwanta?
To kai kaɗai ne a nan gidan?
To.
Ko ita ba ta da dama da za ta zo nan gidan?
To.
Gidan wannan na kowa da kowa ne, duk gidan family ne, gidan iyali ne.
To. To.
Ko?
To shikenan ai.
Tausayi ne irin na mace, ba ma nan za ta zo ba, ta zo gidan don ta duba ta gaida mutanen gida. Wato kai saboda kai baka da kirki, baka da mutunci, baka abin da to ni ba ta faɗa
Kar ka zage ni. Kuma take bi duk inda na je na aure take ta tambaye tambaye wai ba na riƙe aure. To ai in ba na riƙe aure wannan damuwar ta ce. Kuma in aure auren da nake a kaina aka fara ba ya fi in je Sabon Gari ba. Ina yawo da mutunci na da girma na, girma ya kama ni a ce yau na tafi Sabon Gari ina karta. A ce yau an same ni a Sani Giwa ina ludo. A ce yau an same ni a Sanya Olu ina iba 'ya'yan mutane ina rage hanya da su. Mu shige ɗaki mu shiru. To me muke yi?
Wannan kai ka sani.
To kuma
Kuma kai ka san wanda kake faɗa wannan magana. Kai bari in buɗe maka wuta, Shazali. Ka kiyaye ni wallahi.
Kar ka sake ka zagen.
Ka kiyaye ni, ba ka da mutunci wallahi. Ba ka da
Wallahi ka zage ni sai na zagi baba.
Dan yau. Ashe ka fara samun taɓin hankali kenan. Ba babanmu ɗaya da kai ba? Za ka zage shi.
To nawa aka yi a garin nan? Duk mutumin da ya zagi baban wani bai rama ba, ba ya zagi babansa ba. Nawa muka yi? Kai nawa kai?
Wannan daban. Wannan daban, amma babanmu ɗaya yanzu ka ce za ka zagi babanmu a gabana saboda kai ne yayana.
To.
Ko?
Ni gaskiya ka daina mun faɗa. Ka daina mun faɗa.
Faɗa dole a yi maka, Shazali, dole a yi maka, tunda duk ka bi ka mayar da yara ƙanana zawarawa, wannan ka aure ta wata 2 ka sake ta, wani abin sai dai mu ji a makwabta, wani abin sai dai mu ji akan hanya. Ina tafiya akan titi sai dai in dinga sunkuyar da kaina, sai dai na dinga sunkuyar da kaina, ina jin kunyan mutane suna faɗa mana baƙaƙen maganganu, gashi can yayan wane
Ba kai kaga za ka iya ba. Kai kaga za ka iya. Ni ina ruwana da surutun mutane. Ko me za a gaya min ni yana damuna ne? Ina ruwana da surutun mutane. Al'umman mu ne sun zube. Sun zama wani iri. In ba su sharri ko gulma ba ba sa jin daɗi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Duk duniya kuma ba al'ummar da take bin 'yan uwanta da sharri sai al'ummar mu. Sarki bai fita ba, malami bai fita ba, attajiri bai fita ba, manyan gari ba su fita ba. Kowa abin da ya ga dama yake yi. A kaina aka fara.
To ka To ka dai ji na faɗa maka. Ka kiyaye ni matata in gaya maka ba na son ko ƙuda ya taɓa ta duk duniya matan nan ina son ta. Ba na son abin da zai ɓata mata rai, ba na son abin da zai taɓa ta.
Ai kaga irin rayuwar. Ai kaga ga matsalar da ake gudu ta riga ta afku.
Wace ce?
Mutum ya fifita matarsa fiye da babarsa. Ka biya matarka maka, babarka ko hubbara kabarin shehu bata taba zuwa ba. Kaga an yi asara. Ka ɗinka matarka sufa, ka ɗinka matarka London, ka ɗinka mata was, ka ɗinka mata les mai tsada. Babarka kuma ka bata da gwaggwa shaƙui. Zani ma ya farke saboda tsabar zama.
Ka ji tsoron Allah.
Nawa aka yi a nan garin?
Yanzu har ka fara sharri, ka fara ƙarya.
Masu fifita matansu. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Rasa kunya.
Rantsuwar ɗan musulmi na rantse da girman Allah da ya halicce ni. Duk mutumin da bai bi iyayensa ba, billahi azimu ba zai ƙarshe mai kyau ba duk arzikinsa. Ruwa sai an tauna masa.
Wanda bai bi ƴan uwansa fa uwansa fa wanda ya kyautata masa ko ka manta idan ka manta in tuna maka ba abin babu irin ɗawainiyar ka wadda ban ɗauka ba, babu irin rigimar ka wacce ban ɗauka ba. Yanzu ka bi ni ne? Bi na kake yi?
Ba sai ka kawo min hadisin da aka ce ka bi ƴan uwanka ba a cikin hadisi. Sai aka yi wa bil walidaini ihsana. Ka bi uwa har sau uku Allah ya ce.
Idan ba sufa.
In ba su ka ba a hankali.
Shikenan tunda baka jin makana rasa kunya ɓeran tanka ka bi duniya a hankali.
Wallahi duk wanda ya taba ni sai na taba shi. Ba zan shiga harka kowa a rayuwa ba. Amma mutum ya shiga harka ta ya gani mana in zan shiru. Ka isa ma ka zo ka dame ni in ƙyale ka. Wai ni haka nake yawo ne a banza. Duk wanda ya mun sai neman Allah sai mutum ya gane shayi ruwa ne. Allah. Sanda zan je in dirawa mutum ma ni ya kame ni nema. Akwai wanda ya isa ya taɓa ni umma banza. Tunda ɗan adam bai da wuta bai da aljanna. I can do anything, anything can happen.
Ma, sannu da zuwa. Yawwa.
To Umma, ga ruwa.
To.
Ina yini?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida kuma?
Alhamdulillah.
To sannu Umma.
Ya mai gidan?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Yawwa.
Kin yi ƙalau abinki wallahi. Kuna dai zaune lafiya ko? Na ga kin yi ƙalau abinki.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau wallahi.
Barakallah, masha Allah.
Ya gidan dai?
Lafiya ƙalau.
Sannu Umma.
Yawwa.
Umma, wani lokaci sai na ga kamar ran shi a ɓacin ya shigo gida, ban san menene ba.
To ai kin san halin namiji, ba mamaki ko daga waje ne. Kin ga aka ɓato mai rai, ke kuma idan ya zo ba sai ki kwantar mai da hankali ba? Ko ba haka ba, yana shigowa yana wannan abubuwan, ke kuma sai ki ɗan kwantar mai da hankali. Shi namiji haka yake so, kin ji?
To Umma.
Biyayya aure, yi na yi bari na bari. Kin gane?
In Allah ya yarda.
Yawwa, ki ta faranta mai rai. Za ki ci riba aure.
Insha Allah.
Kin ji? Allah miki albarka.
Amin Umma.
Ni zan koma.
A har za ki tafi Umma?
To zaman me zan zauna A'a, kin ga ki zauna, mijinki yana gab da dawowa yanzu.
Ai Umma.
Kin gani?
Ai Umma dai kawai kina so ki tafi ne ki bar ni.
A'a, ba haka bane wallahi, ba so nake in maza maza in tafi kafin ya dawo ya same ni. Na ma zuwa ne in ga lafiyar ki.
Shikenan Umma.
To shi kenan, zan zo in koma.
Umma, za ki tafi kenan?
To zaman me zan kan mai gidan ke zo ya same ni a gidan nan.
Ai Umma.
Kunya nake ji, kin ga gara in tafi.
To baki sha ruwan ba kuma ai.
Eh to wallahi. To na tafi da shi?
Eh Umma.
To na gode. Na gode.
To shi To mu je aka miki.
Na tafi to. Aha.
Yawwa.
A'a. Ah, Hajiya.
Wallahi Alhaji Bandaro.
Bismillah rahmanir rahim. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu.
Kan ka ji wannan abu mai tudu, ka je ka durgo, ka je ka faɗi, ka ringa sakowa a hankali.
Ai saboda ruwa dama Hajiya.
To abin da ya sa na biyo ka Alhaji Bandaro. Na ji tun da na zo muka yi magana nan na ji shiru shiru, shine na ce to dai maso ɗan tsuntsu shi yake ƙara da kara, shi yasa na taho.
Gaskiya ne. To haya ba wai ana ta gaggawa ba ne, in ana dai ta ciki ta ne. Kin san har yanzu me yanayin nata ne yake te mana wahala ne. Yawwa, me yanayin ta ne wallahi akwai wahala ne.
Haba Alhaji Bandaro, ka har yanzu baka cire magana na a ranka ba. Na gaya maka wannan magana ka batta, duk wanda kake da shi a ƙasa ka kawo min aurenta nake so in yi, kuma ba matsala za a yi auren nan. Shine.
To shikenan, to yanzu akwai mutum ɗaya da ya rage ɗin a gurina.
To.
Sunansa Alhaji Shazali.
Alhamdulillah.
In zai yi mata to.
A haba, ai ma yayi ya gama. Yanzu kai in banda abin ka ma kana da Alhaji Shazali, saboda Allah kai shiru ka ƙyale ni. Ai irin su ma ake so.
Ai, za su ce wai ba a son babban mutum.
A'a. Ni ko da sanda yake dogara, in dai zai so ta so shi an gama.
Shi wannan
Saboda haka ka je ka kawo shi a yau ɗin nan ma, ni ka kawo shi a yi ta ta kare. An wa mai dami ɗaya sata.
To shikenan.
Saboda haka yanzu zan je in fara ma shirye-shiryen biki.
Alhamdulillah. To ai faɗuwa ma ta zo daidai da zama. Yawwa, ko baki ma yi shirin komai ba, ke dai ki addu'ar ya amince. Yana amincewa to hatta kayan ɗaki ma wallahi kakanki ta yake saƙa.
Allah Bandaro, ba dan kan na saki guda kafin bikin ba, Allah da ne maka guda ɗaya.
A to ai-
To Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alkhairi. In Allah ya daka daga yau zan fara shirye-shiryen biki, kana zuwa kana sanar masa a cikin kwana 3 ma a zo a yi komai.
Amin, amin.
Ai mu irin sa muke so.
To,
Yanzu kai dan Allah daman kana da wannan kuma kai shiru ka ƙyale nake ta budin buduma a ƙasa.
to ai- To ba nan ba, akwai wata a baya Hajiya.
To.
Saura fa ni ban ji ana ko maganar ko a ɗan miƙo ma ba, kin zo wancan baki ɗan yi wani abu ba, ga wannan ma kuma kin san fa sai ana mu ma ɗan cigita ma mota kake hawa ko abun hawa Hajiya, ka bar gida ba komai.
Aba Alhaji Bandaro, laha ka bani dariya. Yanzu in banda abinka me kake wannan garaje? Ai na san ba a aikin banza a wannan sana'a. Duk abin da kaga mutum ya yi dole fa sai an sallame shi.
Gaskiya.
Sallamar ka tana nan insha Allah, kuma mai kauri zan maka.
To,
In dai ka kama wannan ban Allah aka yi auren nan.
To.
Ne maka alkawari.
To.
Bayan sallamar ka da zan maka. Ka san yar dangi ce fa. A cikin gudunmawar biki da za a kawo.
To,
Zan tsakure maka wani abun. Kai ma an kawo maka karifta a jihunka, bayan biki sai ka zagaya.
An gama. An gama.
Ai baka da matsala in dai ni ce.
Shikenan, ni ma yanzu bari na shiga gida na fito.
To.
Yanzu zan je ne gaisuwa.
To.
Nan makocinmu dan can gaban nan ne.
Eh.
Matar Malam Inuwa.
Allahu akbar, eh.
Makocinmu limamin masallacin can na wajejen gaban gangaren can.
Eh.
To shine matarsa ta rasu.
Allahu akbar.
Zan je da shi da mai sallah.
Allahu akbar.
Shi ma daga fitowa mashin ya buge shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi to duk zan je ina gaisuwar sai na je na samu alayin sai na fara magana dai shikenan sai ki zo.
Kana gamawa ka to gidana.
Da na je yanzu ina zuwa ta'aziyar nan guda biyu zan kewaya.
To shi kenan.
Zan je gurinsa.
To Allah ba mu sa'a.
Amin amin, na gode.
Allah da zaka ji dumus.
An gama.
Insha Allah.
Sai na zo, bari yanzu na shiga na gaya musu.
To masha Allah.
Ina jin ki, me kike so ki gaya min?
Fita za ka yi ne?
Eh.
Ni wallahi abubuwan da kake yi a cikin gidan nan wallahi ta fara isana.
Kamar me fa?
Irin wannan kumbura kumburan da kake yi sai ka ce wanda na kashe maka wani. Menene to?
To, kin san ita rayuwa duk abin da ya samu gafiya laifin jelarta ne, ita ta jawo mata.
Me nufin ka kenan?
Yakwa, zaman ni da ke ni ban ji daɗin sa ba yadda nake so. Wallahi ban sami yadda nake so ba. Inda na sami yadda nake so dole za ki ganni a cikin fara'a, ki same ni a cikin risilama. Amma tun da ban sami yadda nake so ba, ke ma ba za ki sami yadda kike so.
Ya kake so ka same shi?
Yakwa, kin ga zan ce ki mun abu kamar girki, ni bakina yana son ya ci daɗi. Allah da ya halicce ni ina son in ci daɗi.
To.
Biki iya girki ba. Kuma biki iya kisisina irin ta miji da mata ba. Duk ran da zaki zo wajena mu zauna mu hira, gandandan kike zama, kin zama gandai.
Ta inda ka biyo kenan yau?
Ai gaskiya na gaya miki.
Shine na ce ta inda ka biyo kenan yau.
To zan ɓoye miki ne? Kina matata. Duk abin da nake so zan gaya miki. Ni ina son soyayya. Amma ba yadda za a yi muna zaman soyayya da mace. Duk ran da za mu zauna da ita a mu'amalar rayuwa sai dai ta tsaya kawai haka. Tsulai kenan gandan. Gandai ai shiru.
To me kake so na maka? In goye ka a bayana kafin nan ka san ina son ka?
Ni shawara na baki na rayuwa.
A in goye ka a baya mana kafin nan ka san ina son ka. Zo ka hau bayana.
Ba dole ne miki ba. Ba a yin dole a rayuwa.
To faɗa min wani girki ne ma ka ci ka je ka ji shi ba daɗi.
Ran nan kika yi mun koko kika sa alimin a ciki.
Saboda kana neman a yi. Girkin da ba yau aka yi ba. Tuntun na ranan baka yi magana ba sai yau kake magana akan shi.
To amma ai na ce min ki mun ki mun waina fulawa, kika yi mun dan marere. Ya shakaf kaf kaf. Shi ma ba abin dariya bane.
Me gida.
To dalla ba Abin dariya bane gaskiya zan gaya miki.
To ai dariya ne abin ya bani. Saboda ranan da ka ci dai na ji ka kana lashe baki, kana lashe hannunka, baka iya ce min ba daɗi ba sai yau kenan.
Gaskiya gaskiya.
Saboda akwai abin da yake nan a cikin zuciyanka ko?
A gida a ce kin samu tarbiyya a gun iyaye. Wallahi. Iyayenki ba su yi miki tarbiyya.
A'a, dakata dakata dakata. Ka taɓo inda ba zan bakka ba kenan. Ka sake ka sako iyayena a cikin wannan abin.
To.
In don kai baka san darajar naka iyayen ba, ni na san darajar nawa iyayen.
Me kike kalla kike?
Na gaya maka. Ka sake ka kawo min iyayena a cikin wannan magana.
Me kika kalla kika gaya magana?
Nace na gaya maka.
To na sake ki. Na sake ki.
Ni ka saka?
Eh mana, me za a yi?
Ni ka saka?
To me zan yi bayan wannan?
Dama ka zauna ka riga da ka shirya abin da zaka yi.
Eh, na shirya.
Yawwa, shi yasa ka nemo silan wannan abin.
Na shirya, na shirya.
Ka kawo maganganun shekaran jiya da jiya da jibi.
Kar ki sake. Kar ki sake Kar ki sake ni. Ke na kora ki koma gidanku. Na sake ki.
Dama kana neman sila ne.
Eh, ina nema.
Silan kake nema kuma gashi nan ga dama ka zauna ka riga da ka shirya abinka.
Eh.
Eh, ba damuwa.
To da inda damuwa.
Rayuwa ne.
A, to da
Wallahi rayuwa ne ta ishe kowa riga da wando.
To ta isa.
Wallahi.
Ke ni fa ba a yi mun wa'azi, ba ma jinsa nake ba. Bari in gaya miki gaskiya.
Naji.
Sau 100 ma idan na biyo hanya na ji ana wa'azi canja hanya nake. Dan ma ka a gayan abin da zai sa mun jiki na isa ni.
Ashe mara mutunci na aura.
Baban ku ne ba yi da mutunci.
Baban ka ba nawa ba. Dama ina raga maka saboda igiyan aure ne, amma tunda yanzu ka tsinka shi to shikenan zan gwada maka rashin mutunci. Wallahi tallahi.
Ke ma nake ganin ki shiru shiru, ashe kina bariki.
Eh, yar barikin ce gaya maka, yar bariki ga auro. Wallahi dama igiyan auren nan ne kake cin darajar shi, amma tunda ka tsinka shi zan gwada maka fitsara na.
Fita daga nan tunda ba gidan.
Ba zan fita ba. Ba zan fita ba, a jana a fitar da ni da ƙarfi.
Nan na je gidan
Shine nace a jana a fitar da ni da ƙarfi, ba zan fita ba.
Nan na je gidanku babu kuruwa ba ta iya ban na sha ba.
Ba za a bayar ba. Mara mutunci, mara mutunci. Kaga ma dangin tsiya, kaga dangin tsiya, wallahi dangi na ba na tsiya ba.
Asara, asara ban ɗakin gidanku ko murfi babu.
Oho de, oho de, oho de. Fitsararre.
Makota duk sun kare, sun kare.
Naji, naji, duk abin da zaka faɗa ka faɗa dai.
An gama ganin ku.
Eh.
Kuma wallahi ki sa duk abin da kika sani a nan gidan, dama ba a kawo ku da komai ba. Ki kwa ki ɗau zan tsaya ma a waje in sa rahoto. Wallahi dan sai kin fito zan
Mu ba matsiyata bane, wallahi. Mu ba matsiyata bane, mu ba matsiyata bane, ba abin da zaka zo ka tarar da shi a gidan nan an ɗauka, in gaya maka. Yawwa. Yanzu nan zan fita in bar maka gidanka.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya kage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya kage, cuta ce.
Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta za ka je ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka je ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa.
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Rashin uwa ba, sai dai dan auren takaici,